Assalamu alaikum masu kallon mu. Barkanmu da warhaka, ga labaran al'umma tare da ni Khadija Sani Ibrahim. Farko ga muhimman kanunsu. Gwamnatin tarayya ta baiwa jihohi naira biliyan 108 domin yaƙi da ambaliyar ruwa da zaizayar ƙasa. Ƙungiyar IPI ta duniya ta ce dole ne Najeriya ta binciki hare-haren da aka kai wa 'yan jarida yayin zanga-zangar End Bad Governance. Gwamnatin jihar Zamfara ta ƙaddamar da raba magunguna da kayan aiki na gaggawa na fiye da naira biliyan 1. Rundunar Sojin Hadarin Daji a jihar Zamfara ta yi nasarar kashe gagarumin ɗan ta'adda Halilu Sububu. An buƙaci masu hannu da shuni a jihar Yobe da su riƙa taimakawa mabuƙata da masu ƙaramin ƙarfi. Firayim Ministan Birtaniya ya yi watsi da barazanar Putin a kan baiwa Ukraine manyan makamai. Ga cikakkun labarin. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya amince da kuɗi naira biliyan 108 ga jihohi 36 na ƙasar domin yaƙi da ambaliya da sauran nau'ikan iftila'i. Mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ne ya bayyana hakan a lokacin da yake zantawa da manema labarai a fadar shugaban ƙasa a ranar Laraba. Da yake bayani a lokacin da ya karɓi baƙuncin shugaban Majalisar Wakilan Najeriya, Abbas Tajuddin, ya bayyana ambaliyar ta Borno a matsayin bala'i ga ƙasar baki ɗaya. Shugaban ƙasar ya nuna niyyarsa ta haɗa hannu da jihohi domin magance irin waɗannan matsalolin. Shugaban ƙasa ya amince a ba kowace jiha naira biliyan 3 domin magance irin waɗannan matsalolin, kamar yadda shafin talabijin na Channels na intanet ya rawaito. A nasa ɓangaren, Tajuddin ya jajanta wa Shettima da Tinubu da gwamnati da al'ummar Borno bisa wannan iftila'in, sannan ya tabbatar da cewa majalisar za ta taimaka wa waɗanda lamarin ya shafa. Ƙungiyar IPI ta duniya ta yi Allah wadai da hare-haren da ake kai wa 'yan jarida da ke bayar da rahoton zanga-zangar ƙin jinin gwamnati da aka yi a Najeriya a baya-bayan nan, inda ta yi kira ga hukumomi da su binciki waɗannan al'amuran tare da ɗaukar matakan tabbatar da tsaron 'yan jarida. Wakiliyarmu Hamida Abubakar Ɗan Sadau na ɗauke da ƙarashin rahoton.
Tsakanin ranakun 1 zuwa 10 ga watan Agusta, dubunnan 'yan Najeriya ne suka yi tururuwa kan tituna a garuruwa daban-daban na ƙasar domin nuna adawa da matsalar tattalin arziki, tsadar rayuwa, farashin man fetur da kuma rashin shugabanci na gari. Ya zuwa ranar 8 ga watan Agusta, rahotanni sun nuna cewa aƙalla mutane 22 ne suka mutu, wasu da dama kuma suka jikkata sakamakon martanin da jami'an tsaron Najeriya suka yi na zanga-zangar. Hukumomi sun tsare ɗaruruwan masu zanga-zangar. Duk da kiraye-kirayen da hukumomi da jami'an tsaro na jihar suka yi na tabbatar da tsaron 'yan jarida, aƙalla 'yan jarida 31 ne suka fuskanci hari ko kuma katsalandan a cikin ayyukansu, a cewar ƙungiyar 'yan jarida da ke bin diddigin 'yan jarida da ci gaban ƙirƙire-ƙirƙire. Wannan ya haɗa da abubuwan da suka faru na hari, kamawa, tsarewa da tsangwama, da kuma ƙwace ko lalata kayan aiki. Jami'an tsaron Najeriya ne ke da alhakin yawancin hare-haren. A wasu lokuta, masu zanga-zangar goyon bayan gwamnati ne ke da alhakin. Dole ne hukumomi su bar 'yan jarida su ba da rahoto kyauta. Hukumar ta ce ta damu matuƙa game da yadda jami'an tsaro ke ci gaba da kai hare-hare kan 'yan jaridar da ke yaɗa zanga-zangar ƙin jinin gwamnati a Afirka, inji Nompilo Simanje, shugaban IPI Advocacy and Partnership Lead. Hamida Abubakar Ɗansadau, Labarun Al'umma.
Gwamna Dauda Lawal ya ƙaddamar da rabon magunguna da kayan kariya da kayan agajin gaggawa ga asibitocin jihar. An gudanar da taron rabon kayayyakin ne a ranar Alhamis a asibitin masu fama da cututtuka IDH da ke Damba, babban birnin jihar Gusau. Wakilinmu Imrana Bashir Sanda na ɗauke da ƙarashin rahoton.
A wata sanarwar da mai magana da yawun gwamnan, Suleiman Bala Idris ya fitar, ya bayyana cewa rabon kayayyakin na daga cikin ayyukan da gwamnatin jihar ta ɓullo da shi na inganta rayuwar al'umma. Sanarwar ta ƙara da cewa an raba magunguna da kayan aiki sama da naira biliyan 1 domin cike gibi da aka samu a fannin kiwon lafiya a jihar. A yayin da yake gabatar da jawabinsa, Gwamna Lawal ya bayyana cewa samar da magunguna da kayayyakin agajin gaggawa wani mataki ne na inganta sakamakon marasa lafiya ta hanyar tabbatar da cewa cibiyoyin kiwon lafiya sun wadata. Ya ce, "Wannan rabon magunguna da kayan na sama da naira biliyan 1 wata alama ce ta zahiri na jajircewarmu ga dokar ta-ɓaci da muka ayyana a fannin kiwon lafiya da kuma ƙudurinmu na tunkarar ƙalubalen kiwon lafiya gaba-gaba. Kwanan nan mun fuskanci batutuwa daban-daban da suka shafi kiwon lafiya, kuma wannan shiri wani muhimmin mataki ne na ƙarfafa tsarin kula da lafiyarmu. Abubuwan da aka rarraba za su inganta ƙarfinmu don magance matsalolin gaggawa na kiwon lafiya, hana ɓarkewar cututtuka da kuma ba da kulawa mai muhimmanci ga masu buƙata. Wannan gwamnatin ta yi ƙoƙari na ganin ta taka rawar gani. Ina alfahari da cewa jihar Zamfara ba a samu ɓullar cutar shan inna ba tun watan Satumbar shekarar ta 2023. Ina so in yi kira ga masu ruwa da tsaki, ciki har da hukumomin gwamnati, masu ba da lafiya da shugabannin al'umma da su yi aiki tare don tabbatar da ci gaba da samun nasarar dukkanin shirye-shiryenmu, ayyukanmu da ingantawa a wannan lokaci na gaggawa da muka ayyana a fannin kiwon lafiya. Na yi imani za mu iya cimma burinmu masu alaƙa da kiwon lafiya ne kawai kuma mu ci gaba da samun ci gaba mai ma'ana ta hanyar haɗin kai da alhaki." Gwamnan ya yi kira ga al'ummar jihar Zamfara da su yi amfani da abubuwan da aka tanadar musu. Gwamnan ya nuna jin daɗinsa ga abokan hulɗar ƙasashen waje waɗanda goyon bayansu da karamcinsu ya sanya aka yi wannan gagarumin aiki. Imrana Bashir Sanda, labaran al'umma.
Sojojin Najeriya sun samu gagarumin nasara a lokacin da suke sintiri a yankin Mayanci ta ƙaramar hukumar Maru a jihar Zamfara, inda suka yi kicibis da fitaccen shugaban 'yan ta'addan nan Halilu Sububu da yaransa a lokacin da suke ƙoƙarin tsallakewa zuwa wani wuri na daban da ba a tantance ba. A yayin arangamar da aka yi jiya da misalin ƙarfe 5 na yamma, kuma ta ɗauki tsawon lokaci har wayewar garin yau ana fafatawa, sojojin sun yi nasarar fatattakar 'yan ta'adda masu ɗimbin yawa da ba a tantance adadinsu ba, inda wata majiya ta ce kimanin 'yan bindiga 100 suka rasa rayukansu tare da ƙwato tarin makamai da albarusai da kuma babura da sauran kayayyakin da ƙungiyar take amfani da su. A wata mai kama da haka kuma, rundunar sojin sama ta Najeriya ta ce ta kashe 'yan bindiga fiye da 28 a yankin ƙaramar hukumar Shiroro a jihar Niger. Cikin wata sanarwa da mataimakin daraktan yaɗa labarai na rundunar, Group Captain Kabiru Ali ya fitar ranar Alhamis, ya ce an kashe 'yan bindigar ne a wani hari na sama da jami'an rundunar suka kai musu ranar Laraba 11 ga watan Satumba. An kai harin ne kan 'yan bindigar a yankin Basa bayan da jami'an suka samu kiran gaggawa daga sauran jami'an tsaro a yankin. Sanarwar ta ce lokacin da sojojin sama suka isa yankin, jirginsu ya hangi 'yan bindiga fiye da 100 suna musayar wuta da jami'an tsaron da ke ƙasa. Bayan jami'an sun fahimci inda sojojin suke tsaye, sai jirgin ya buɗe wuta wa 'yan bindiga. Harin jirgin ya yi nasara inda ya kashe gwamman 'yan bindiga tare da ƙwato makamai da babura. Kuna kallon labarin ne daga nan gidan talabijin na al'umma, amma kamin in tafi hutu bari in tuna muku da muhimman kanunsu. Gwamnatin tarayya ta baiwa jihohi naira miliyan 108 domin yaƙi da ambaliyar ruwa Da zaizayar ƙasa. Ƙungiyar IPI ta duniya ta ce dole ne Najeriya ta binciki hare-haren da aka kai wa 'yan jarida yayin zanga-zangar End Bad Governance. Gwamnatin jihar Zamfara ta ƙaddamar da raba magunguna da kayan aiki na gaggawa na fiye da naira biliyan 1. Rundunar sojin hadarin daji a jihar Zamfara ta yi nasarar kashe gagarumin ɗan ta'adda Halilu Sububu. An buƙaci masu hannu da shuni a jihar Yobe da su riƙa taimakawa mabuƙata da marasa ƙarfi. Firayim Ministan Birtaniya ya yi watsi da barazanar Putin akan baiwa Ukraine manyan makamai. A dakace mu.
Sunana Rabi'atul Adam, wacce za ta rinka gabatar muku da shirin kula da lafiya. Shirin kula da lafiya shiri ne da zai rinka zuwar muku a duk mako-mako. Ranar Laraba da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Za a kuma maimaita a ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8:30 na safe. Gani yadda cututtuka suka addabi al'ummarmu, musamman ƙasarmu ta Najeriya. Shi yasa tashar Al'umma TV ta ƙirƙiro muna da wannan sabon shiri na kula da lafiya. Shirin kula da lafiya zai rinka gayyato muku ƙwararrun likitoci kuma masana harhaɗa magunguna domin a tattauna da su game da cututtukan da suke damun mu. Me yake kawo cutar? Wace hanya za a bi domin ganin an magance ita cutar? Duka wannan a cikin shirin kula da lafiya daga nan gidan talabijin na Al'umma TV. Al'umma TV, na gari na kowa.
Barkanmu da dawowa. A yunƙurinta na ganin ta tallafa wa gajiyayyu da marasa ƙarfi a jihar, Hukumar Zakka da Waƙafi ƙarƙashin jagorancin shugabanta Sheikh Malam Ahmad Umar Kanoma da sakataren zartarwar hukumar Malam Habibu Balarabe Zawiya, haɗin gwiwa da uwar gidan gwamnan jihar Zamfara Hajiya Huriya Dauda Lawal, ta kammala ziyarar raba tallafin buhuhunan shinkafa da kuɗi naira 20,000 ga mabukata maza da mata har 200 a masarautar Gusau. Wakilinmu Imrana Bashir Sanda na ɗauke da ƙarashin rahoton.
Mutane 3,000 ne suka amfana da tallafin a faɗin masarautu 19 da ke jihar Zamfara. Uwar gidan gwamnan ta yi kira ga waɗanda suka amfana da tallafin da su yi amfani da shi ta hanyar da ya dace. Uwar gidan gwamna na tare da rakiyar matar mataimakin gwamna da ta kakakin majalisar dokokin jihar Zamfara, matan kwamishinonin da sauran manyan mata na 'yan siyasa. Bukin ya sami halartar wakili mai martaba Sarkin Katsinan Gusau, wanda Sarkin Gabas na Gusau Alhaji Bashiru Muhammad Kabir Ɗanbaba ya wakilta. Uwayen ƙasa daga sassan gundumomin masarautar Gusau da kewaye. Wakilin kwamishinonin lamuran addini kuma muƙaddashin babban sakataren ma'aikatar Imam Muhammad Yahuza. Ɗaukacin daraktocin hukumar zakka da waƙafi, membobin dindindin da sauran ma'aikatan ma'aikatar. Sauran sun haɗa da kantoman ƙaramar hukumar mulkin Gusau Honorable Yahaya Abubakar da kansilolinsa. Imrana Bashir Sanda, labaran al'umma.
An buƙaci ƙungiyoyi da masu hannu da shuni da su riƙa tallafawa mabukata da masu ƙananan ƙarfi a cikin al'umma domin samun ci gaba da kuma zaman lafiya. Honorable Aliyu Muhammad Dauda Black a masarautar Damaturu ne ya bayyana hakan a daidai lokacin da ƙungiyar gamayyar haɗakar ƙungiyoyi na jihar Yobe suke karrama shi. Wakilinmu daga jihar Yobe, Ado Yaro Gashuwa, na ɗauke da ƙarashin rahoton.
Da yake nasa bayani, Balak a masarautar Damaturu Honorable Ali Muhammad Dauda ya ja hankulan 'yan kungiyoyi da sauran jama'a da su ci gaba da bada haɗin kai wurin kawo ci gaba a tsakanin al'umma. Ya kuma bayyana haka ne jim kaɗan da ƙungiyar haɗakar gamayyar ƙungiyoyi ta jihar Yobe ta karrama shi a ofishinta da ke Damaturu.
Appointment da aka bani na patron na wannan ƙungiya, na karɓe shi tsakani da Allah kamar yadda aka bani shi. Da yardan Allah zan iya yi na iya gwargwado na in ga cewa wannan ƙungiya daga inda take ta ƙara ci gaba. Da yardan Allah za mu yi abu ɗaya, za mu yi ƙoƙari mu taru mu rufu a kai asiri, mu ci da jihar Yobe gaba, mu ci da al'umma gaba, mu kuma ci da kanmu gaba. Farko dai al'umma.
Ba abin da daman za ka yi gadara da shi da ya wuce al'umma. Duk wani abu da za ka yi a rayuwa, in mutanenka ba sa jin daɗin ka, to wallahi tallahi ka ɗauki kanka banza. Su Ubangiji Allah mana jagora. Wannan iftila'i da yake faruwa a ƙasar mu ta jihar Yobe da ƙananan hukumomin mu, Ubangiji Allah ka mana ƙarshen sa.
A nasa ɓangaren, Malam Lawan Ali da ke zama shugaban riko na gamayyar ƙungiyoyin haɗaka a jihar Yobe ya ce irin gudunmuwar da Honorable Ali Muhammad Dauda yake bayarwa balak a masarautar Damaturu yasa suka zaɓe suka bashi wannan matsayi.
Alhaji Ali, ni dai alhamdulillah, baba ya tafi amma baba ya dawo. Wallahi tallahi, mu abinda Alhaji ya yi mana yana raye, ba wanda bai sani ma dan Damaturu lokacin Boko Haram masasa da motan shi yake ɗauka yake kaiwa Ganjarma akan asira da ran mutane. Duk kishin Damaturu, in an samu Alhaji magana ya kare. Da muka duba muka gani waye zai ɗauka nauyin shi nan, sai Alhaji Ali. Kuma ni ba abin da zan ce, Alhaji Ali tun yana kansila ni na more shi. Gidan shi na tsawon fegi fili muka saya, ni na gina ta. Ba abin da ban samu a jikin Alhaji Ali ba. Da ba ku gan shi a nan ba, Allah ya ban tiyateka na zo nan. In ba irin su Alhaji Ali a cikin Damaturu ba, ƙungiya mu ba gunda za ta je. Mu mun san cewa wannan mutumin ƙungiya na muka ɗauka muka bashi zai cire mu a kunya kuma zai kai mu gunda ba mu yi samani ba. Mu kuma irin shi wanda yake kishin gwamnatin Mai Mala, mun san wanda suke kishin gwamnatin Mai Mala tsakanin su da Allah, ba kamar irin su Alhaji Ali.
Alhaji Inusa Alhaji Hamza Bindigari da ke zama shugaban ƙungiyar dillalai na Arewa maso Gabas ga yadda yake cewa.
Kuma abin da ya sa maka aka baka wannan makamin, da ikon Allah mun san kai, sai dai na faɗa wani halinka, ba wani ya faɗa mana ba. Anguwa ɗaya aka haife mu, anguwa ɗaya muka tashi. A mun ga ruwan ƙwaryanka daga baya a kansila, abin da kai mana har yanzu, har yanzu dai, har yanzu ba mu samu kaman ka ba balle kai. Kuma wallahi wallahi wannan magana nake faɗa maka tsakanin Allah nake faɗa.
Bangare guda, Malam Ma'azu, magatakardar haɗakar ƙungiyoyin gamayya ta jihar Yobe, ya yi ƙarin haske.
Da ya sa mu yanzu a wannan guri shine za mu gabatar da abubuwa guda biyu. Na farko, akwai ɗaya daga cikin dattawanmu na Damaturu wanda bayan dogon nazari da Executive Council na wannan ƙungiya ta yi, ta zaɓe shi bisa cancanta zai zama patron ɗin wannan ƙungiya.
Ado Yaro Gashuwa, labaran Al'umma TV Hausa, daga Damaturu, jihar Yobe.
Ministan Sufurin Jiragen Sama da Raya Sararin Samaniya Festus Keyamo SAN ya shiga tsakani yayin da ƙungiyar ƙwadago a masana'antun suka bayyana zanga-zangar lumana a ranar Laraban makon gobe domin neman a kawo ƙarshen cire kashi 50 cikin 100 na kuɗaɗen shiga da aka samu a cikin masana'antun. Wakiliyarmu Hamida Abubakar Ɗansadau na ɗauke da ƙarashin rahoton.
Sakatarorin ƙungiyoyin jiragen sama biyar sun ce zanga-zangar da za a yi a duk filayen tashi da saukar jiragen sama a faɗin ƙasar ta kasance mayar da martani ne ga gazawar gwamnatin tarayya na keɓe hukumomin sufurin jiragen sama daga kuɗaɗen da aka cire. Hukumomin da abin ya shafa sun haɗa da Hukumar Kula da Sufurin Jiragen Sama ta Najeriya, Hukumar Kula da Jiragen Sama ta Tarayya, Hukumar Kula da Yanayin Ƙasa ta Najeriya, Kwalejin Fasahar Jiragen Sama ta Najeriya da kuma Hukumar Binciken Tsaro ta Najeriya. Ana ci gaba da tada ƙayar baya na cire kamfanonin jiragen sama daga jerin hukumomin da ke aika kashi 50 na kuɗaɗen da suke samu zuwa asusun gwamnatin tarayya tun lokacin da aka cire kashi 25 cikin 100. Ƙungiyoyin sun yi iƙirarin cewa wasu ayyuka masu muhimmanci na tsaro a hukumomin sun riga sun tsaya cak saboda an cire su. Ƙungiyoyin sun yi kira ga dukkan majalisar jihohi, ƙungiyoyin mata, ƙungiyoyin matasa da rassa a faɗin ƙasar nan da su tashi tsaye domin tabbatar da nasarar gudanar da zanga-zangar yayin da za a yanke hukunci da sanar da wasu matakai da za a ɗauka idan har zanga-zangar ba ta cimma nasarar da ake so ba. A halin da ake ciki, Keyamo ya shirya ganawa da ƙungiyoyin domin tattauna batutuwa da ke gabansu da kuma baiwa Shugaba Bola Tinubu isasshen lokaci domin ya shiga tsakani da kuma magance matsalolin ƙungiyoyin gabaki ɗaya. Hamida Abubakar Ɗansadau, Labaran Al'umma.
Ɗan takarar shugabancin ƙaramar hukumar Gusau, Honorable Nura Sirajo Gusau ya yi alƙawarin farfaɗo da sha'anin ilimi a ƙaramar hukumar. Honorable Nura Gusau ya yi wannan jawabin ne a wata ganawa da ya yi da manema labarai a Gusau, babban birnin jihar Zamfara. A lokacin da yake jawabin, ɗan takarar shugabancin ƙaramar hukumar Gusau ya nuna damuwarsa matuƙa dangane da irin koke-koken da yake samu daga al'umma na cewa unguwanni da dama a garin Gusau ba su da makarantun gwamnati a cikin unguwanninsu.
Akwai anguwanni da suke sabbi ne a cikin garin Gusau. Al'umma yankin suna koka min cewa ba su da wata makaranta ta primary school mallakar gwamnati. 'Ya'yansu ba su zuwa makarantun boko, sai dai private school a cikin anguwanninsu. Wannan ƙorafi ya shiga rayuwata, kuma insha Allahu duk anguwar da babu makaranta ta gwamnati za mu yi ƙoƙarin mu ga cewa an samar da waɗannan makarantu domin amfanin 'ya'yansu.
Honorable Nura ya yi alƙawarin kawo sauyi ga matasa ta hanyar ba su ilimi da kuma kasuwanci domin gina rayuwarsu.
Sauran ƙalubale shine na rashin aikin yi tsakanin matasa maza da mata. Wannan matsala tana damun mu koyaushe. Rashin aikin yana cikin abin da ke haifar da wasu ayyuka na ta'addanci a cikin al'umma. Don haka muna da shiri na musamman da za mu yaƙi da rashin aikin yi da zaman banza tsakanin al'umma a ƙaramar hukumar mulkin Gusau insha Allah. Kuma insha Allahu idan Allah ya ba mu nasara, mun san inda za mu tunkara domin biya ma mutane buƙatunsu a ƙaramar hukumar mulkin Gusau insha Allah.
Haka zalika ya yi kira ga magoya bayansa da su ci gaba da yi masa addu'o'in fatan alkhairi da kuma samun nasara da ƙudurorin da ya sa a gaba. A yayin da faɗace-faɗacen daba ke ci gaba da ƙamari a cikin unguwannin da ke birnin Kano, al'ummar unguwar Ɗorayi da ke yankin ƙaramar hukumar Gwale sun kai ƙorafinsu ga masarautar Kano domin buƙatar a kawo musu ɗauki. Wakilinmu daga jihar Kano, Walid Yusuf Hari, na ɗauke da ƙarashin rahoton.
Yayin da matsalar tsaro ke ci gaba da ƙamari a sassan faɗin ƙasar nan, haka abin yake a wasu unguwanni da ke faɗin ƙasar. Al'ummar unguwar Ɗorayi da ke ƙaramar hukumar Gwalen jihar Kano sun kai kokensu zuwa ga fadar masarautar Kano ƙarƙashin jagorancin Malam Muhammadu Sanusi na biyu, bisa matsalar tsaro da suke fama da ita na faɗace-faɗacen daba a yankunan nasu. A wata ziyara da al'ummar Ɗorayin suka kai ga fadar masarautar Kano ƙarƙashin jagorancin Malam Abdullahi Idris Ɗanfodiyo da wasu ƙungiyoyin da ke bawa al'umma tsaro a yankin, sun koka akan yadda 'yan daban ke farwa unguwannin nasu a kowane lokaci suka so. Da yawa daga cikin al'ummar suna zaman ɗarɗar, yayin da wasu ma suka ƙauracewa gidajen nasu. Sun tabbatar da matsalar ta faro ne tsawon lokaci. Hukumomi suna iya bakin ƙoƙarinsu domin daƙile matsalar, amma hakan ta ci tura.
Allah ya taimake ka, sanadiyar shigowar mu, duba da irin ƙoƙarin da manyan mu suke yi a harkar tsaron nan, mun ga abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, sai matasa suka haɗa kansu lokacin da yaran nan suka ba da umarnin kar a ƙara fitowa sallah. Muka ce ba zai yiwu unguwar mu ta zauna a haka ba. Muka fito muka ce ba mu yadda ba, muka je muka samu duk waɗannan manyan namu tun daga kan mai girma.
Al'ummar sun ƙara kokawa kan matsin da suka ce dagacin unguwar ya san abin da ke faruwa. Sai dai a rahoton da yake kaiwa masarautar baya nuna cewa matsala tana ci gaba da afkuwa a wannan anguwa. Hakan ta sa suka taso ƙafa da ƙafa domin gaya wa mai martaba sarkin halin da suke ciki.
Kiran shi wanda wannan wuri wannan shi ne iyakar a Kumbotso Local Government, a nan area aka kama Allah suna ciki Allah ya a ba a nan ba ne Allah ya a can ciki.
Ana ga zai ƙara bayani. Ana tafi a Ɗorayi Ƙarama ne. Ai a nan masallacin Almunta dama da yake kusa da ofis ɗina, ai su ma an hana su. A Ɗorayi Ƙarama ne.
A kwana-kwanan nan daidai aka kashe wani jigo cikin waɗanda suke tada zaune tsayen da aka fi sani da Abba Barakita.
A jawabin Mai Martaba Sarkin ya bayyana jin daɗinsa bisa yadda waɗannan al'umma suka taso ƙafa da ƙafa domin kawo wa masarauta koken nasu. Ya kuma yi alƙawarin masarauta za ta yi iya bakin ƙoƙarinta domin ganin an shawo kan waɗannan matsaloli na rashin tsaro, tare da taimakon waɗanda aka yi wa ɓarna da waɗanda aka jikkata, har ma ya yi addu'a ga waɗanda suka gabata, tare da addu'ar Allah ya baiwa waɗanda suka samu raunuka lafiya.
Kai ta kare kai da take Ɗorayi, sarki ya ji daɗin wannan aiki da waɗannan ayyuka da kuke gudanarwa, kuma sarki yana horon ku da ku ci gaba da wannan aiki. Sannan sarki ya yi addu'a ga waɗanda suka yi asara, Ubangiji Allah ya mayar musu, masu raunuka kuma Ubangiji Allah ya ba su lafiya, waɗanda suke sun rasu su kuma Ubangiji Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. Sannan sarki ya yi umarni a je wajen hakimi a sake bin wannan magana, kuma hakimi zai zo gaban sarki da cikakken bayani na duk irin taimakon da ake nema wanda sarki zai shiga. Insha Allah za a samu taimako daga wajen sarki yadda za a tabbatar da zaman lafiya da haɗin kan jama'a a wannan unguwa ta Ɗorayi.
Alhamdulillah, mun samu tarba mai kyau kuma an jinjina. Mai martaba sarki ya jajanta mana bisa abubuwan da suke faruwa, kuma ya yi alkawari ko umarni na mu koma zuwa ga mai girma hakimi ya gabatar da rahoto, kuma zai shiga cikin al'amarin, sannan kuma zai taimaka da izinin Allah.
Mazaunin Ɗorayi Ƙarama.
To me ya faru da kai ga mun ganka da sanduna?
Abin da ya faru da ni, da ina lafiya da ƙafafuwana guda biyu. To irin wannan faɗan daba da yake faruwa a Ɗorayi, su ne suka shigo wata ran na je cafe na dawo, na je siyo takarda ta neman aikin course. To a hanyata ta dawowa suka haɗu da ni suka mun wannan abu.
Da daddare ne ko da rana ko To yanzu wane kira kana neman tallafi ne wajen gwamnatin jihar Kano, wane kira za ka yi domin ta dube ka cikin wannan halin da
Da daddare ne. Bayan sallar Ina neman tallafi ɓangaren harkar lafiya, yanzu haka ma za a ƙara mun aiki da kuma ƙafa an.
Daga jihar Kano, Walid Yusuf Fari, labarun al'umma.
Firayim Ministan Birtaniya ya sa ƙafa ya shure tsatstsauran gargaɗin da Shugaba Vladimir Putin na Rasha ya yi wa gwamnatocin Yammacin duniya a kan baiwa Ukraine dama ta yi amfani da makamai masu linzami da ke cin dogon zango da aka bata zuwa cikin Rasha. Keir Starmer ya ce Rasha ce ta fara yaƙin ta hanyar mayarwa maƙwabciyarta, don haka Ukraine ɗin tana da 'yancin da za ta kare kanta. Firaministan na Birtaniya ya yi watsi da gargaɗin da Minista Putin ya yi a kan barin Ukraine ta yi amfani da manyan makamai masu linzami da ke cin dogon zango, waɗanda ƙasashen duniya ƙungiyar ƙawancen tsaro ta NATO ke baiwa Ukraine, a wuraren da za ta hara zuwa cikin ainihin Rasha, a lokacin da yake kan hanyarsa ta zuwa Amurka. Ana sa ran Firayim Minista na Birtaniya zai tattauna wannan magana da mai masaukin nasa, Shugaba Biden, a fadar gwamnatin Amurka White House a ranar yau Juma'a. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran namu na yau kenan, amma kafin na yi sallama da ku bari na tuna muku muhimman kanunsu. Gwamnatin tarayya ta baiwa jihohi Naira biliyan 108 domin yaƙi da ambaliyar ruwa da zaizayar ƙasa. Gwamnatin jihar Zamfara ta ƙaddamar da raba magunguna da kayan aiki na gaggawa na fiye da Naira biliyan 1. Rundunar sojin hadarin daji a jihar Zamfara ta yi nasarar kashe gagarumin ɗan ta'adda Halilu Sububu. Firayim Ministan Birtaniya ta yi watsi da barazanar Putin akan baiwa Ukraine manyan makamai. A madadin abokanan aiki sai ni da na karanta Khadija Sani Ibrahim nake ce da ku ma'assalam.